Alaikum.
Alaikum assalam.
Ke ce Maryam Shehu?
Kai yaya?
Allah sarki. Kin cike jarrabawan neman aiki ne a NNPC?
Ya ranka ya daɗe, na yi.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ranka ya daɗe, na cike.
Allah sarki, na ga kin yi ƙoƙari wa digiri ɗinki biyu.
Wallahi ranka ya daɗe, digiri biyu ne da ni.
Allah sarki, kin yi ƙoƙari a ce kina mace har kika jure kika yi digiri biyu.
Allah sarki, ranka ya daɗe, gidanmu muka siyar miliyan 3.
Subhanallahi.
Ga abubuwa, ga matsaloli, aka zo gaba ɗaya abubuwan sai a hankali, ranka ya daɗe, a taimaka.
To.
Ga babana ba lafiya, ga shi ruwa ya sha sama da leda 5, ranka ya daɗe, a taimaka mana. Muna cikin wani yanayi, ga ba ga abincicika, ga al'amura, ranka ya daɗe, sai a hankali. Ba ɗauke ni ba za mu faɗa mugun yanayi.
Allah sarki. To wallahi kin gani ma da yake yanzu na aika aka siyo min gurasa da nama, sai na ga sunanki kuma na ga kin yi ƙoƙari. Amma in ba za ki damu ba, za ki iya min ɗan goge-goge haka a shago ne?
Ba zan iya ba.
To, daga taimako kuma?
Wani taimako? Ai wannan ya zama cin mutunci da wulakanci. Ni na ɗauka ma wani abin arziki ka kira ni ka gaya min, dama wannan ne ka kira ni ka gaya mini.
A'a, to yanzu gashi kin cike jarrabawa an kawo mana, gashi muna cin balangu a kai, kuma ni da dan na tausaya miki, na ji matsalar da kika lissafa, na nema miki aiki, yanzu kuma a kaina za ki wuce.
Ba na so, waya da kai ma ba shi da amfani, ɓata lokaci ne ai wannan.
Haba Maryam Sidi.
Gaba ɗaya ka ɓata min rai wallahi.
To yanzu an jima in kin huce zan iya kiran ki?
Ba za ka kira ni ba, akan me za ka kira ni? Wannan ai wulakanci ne da cin mutunci.
Kai, mutane kenan. Sai ka gama digiri din naka, mu kuma mu gama sakandare kuma mu ci tsire akan takardar taku wallahi. Wallahi tallahi.